Kuma Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Shi yasa in aka tsaye da sahu, Annabi yakan juya ya ce alqab bil qab wal mankib bil mankib wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum wa suddul khalal. Da shauran maganganu da Annabi yake kan menene muhallin shahid, barin ɗauko mana guda. Annabi ya ce alqab bil qab. Ina ne qab, jama'a? Ka karanta cikin ƙawa'idi tukuna, ghasl yadaini ila al-ka'bayn, alqab bil qab. Abinda Annabi ya faɗa kenan. Annabi ya ce idon sawu da idon sawu. Attention ne ake nufi, balle ka ce idon sawun kafa ɗaya da na biyu su haɗu. Haka ake ana haɗa kafa? Eh, duk duniya ba inda ake sahun sallah ka haɗa kafafuwanka haka, watakila ba kwa gani na, ka haɗa su haka kif. Ana yi? Ba yi. Haka ne? Balle ka ce ai abin da Annabi yake nufi idon sawun ɗaya kafanka ya haɗu da idon sawun ɗaya kafanka. Wallahi ba haka ba ne, ba wannan fatawan a duniya gaba ɗaya. Abinda Annabi yake nufi kenan alqab bil qab, idon sawuna da idon sawunka. To in ba na miƙe ƙafana ba, kai ka miƙe naka, ina idon sawu zai haɗu? Ni na zo na tsaya na yi haka, kai ma ka yi haka, ina idon sawu zai haɗu? Wannan shine tsayuwar sallah? Fau fau fau, wallahi ba shi ba ne. Annabi shi kansa, ko kai liman ne, ana bukatan ka miƙar da ka bankaro su, ka juya su su fuskanci alƙibla. Wannan shine tsayuwar me? Shine tsayuwar sallah. In ka ce baka yadda ba, to ka je ka binciki hadisan da Annabi yake ce a gyara sahu. Yana ce me? Alqab bil qab, idon sawu da idon sawu. Ka karanta a qawaidi, ghasl yadaini ilal me ka'bayn, shine alqab. Wannan shine sahu. Amma in ba lalura ce da kai ba, ka zo ka tsaya sahu haka, to akwai matsala. Tun daga tsayuwan sallan ka mala'iku za su sa maka mai zero, cancel, za su yi cancelling wannan tsayuwan, baka da lada akan wannan. Ko baka da lada. Don duk sallan da muka zo tsayawa, muka zo yin sa, mala'iku za su zo da abin rubutu su tsaya su ga ko za ka samu 10 over 10. Tun daga tsayuwa an fara canceling. Ai jama'a, duk tun farko wallahi ka fara samun zero, ko a exam ne, a question number 1 ka fara faɗuwa, to akwai matsala. Ko ba haka ba? Wallahi ka sani. To ka tsaya ka yi daidai, an yi ticking. In kuma ka yi haka, an yi canceling. To saura kabbara harama, gashi nan muna yin sa kala-kala, daban-daban, different types of takbir ihram. Raising of our hands for takbir ihram, we have different different types. Some, Allah Akbar. Ko maybe so, Allah Akbar. Some, Allah. Ko ba haka ba? Wasu haka, Allah. Zagi za ka yi, daƙuwa ne, ibada ne. Wani Allah, wani ba Allah. Ka je ka karanci yaya Annabi ya ɗaga hannu, ko a fiƙihun Malikiya, me mai adar ya gaya maka? Ya ce za ka ɗaga hannayenka yayin kabbaran harama daura da kunnuwanka, ko setin kunnuwanka, ko daura da kafaɗunka. Ko ba haka muka karanta ba? Amma kai ne fa da ka karanta wannan. It is there in our Akhdari. You learned it about 30 years ago for raising hands up during the first takbir in our salat.
But we used to raise our hand anyhow. And we are expecting reward from Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi never. Wallahi bai zai yi ba. To daga hannaye, ka daga hannayenka daura da kafadunka, kana masu miƙe su, kana masu hada su keep, ba watsa su, ba sun koyar da su. Wani haka zai maka Allah, kamar wani kumurci ne kuke cewa maciji Allah. Ko abin dariya ne ba abin dariya. Hatta yau addu'a da ake cewa daga hannu, kaga wani ya daga hannu yana addu'a ya haka. What is this? What are you doing? So ka daga hannunka, Allahu Akbar, setin kunnuwanka, kuma a miƙe, kana salutin Allah ne. Da Allah, if you are a policeman, can you salute your oga like this? Somebody say, "Kai." Wallahi, you'll do like this. Oh, you are even shaking your hand for him to know that yes, you are obedient what? You are obedient officer. But for Allah, Allah. Abba, Malam. So you can do it three in one. The intention, raising hands up, the takbiratul ihram at the same time. Allahu Akbar. That's all. Or Allahu Akbar. Or Allahu Akbar. That's all. These are three types. Your sight must be where you supposed to put your forehead for prostration, not looking here and there, right and left, up and down. You are not praying, my brothers and sisters. Wannan ba sallah kake ba. Saboda haka ku buɗe darussan koyon sallah a masallatayyanku. You have to organize a lesson or a daura, a training workshop for salah in your masajid. You have to do the same in your what? House for your family. Have you ever just spend or use even 5 minutes to teach your family how to pray? To teach your family the prayer of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam according to Sunnah. This is how the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam did this, do this, and so on. Haka karantar da iyalanka ga yadda annabi yake, ga yadda zaman tahiya. Sometimes see, for a tahiya, the two fingers are working together like this, like this. Tahiya. Ko? Haka muke. If you reach to the last point of tahiya, you see people do like this, like trafficator. Before, even the sallama, some they will do like this, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum." Why are you shaking your head? Why? Even in Qawaid you say, "Wa tayamunu bi ra'sika qalilan inda salam." You should just turn your head small during the taslim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Just turn to the right side and the left side